Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi magana ne akan abin da yake tushe na ɗan adam da kuma tushe na tarbiyya, tushe na zaman lafiya, shine aure. Aure babban abu ne, shine wanda Ubangiji ya nuna mana cewa yana da ƙwar uku. Annabi Adamu alaihi salamu an halicce shi, an zaunar da shi a aljanna. Allah ya ce, ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Wannan shine ƙwar na farko, sun zauna a aljanna da matarsa. Sannan da aka fito duniya, sai Ubangiji ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisa'an wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Da aka fito duniya ma sai zamana Allah ya sake tabbatar da auren Adamu alayhi salam da Hawwa. Ta hanyar wannan auren ne wato mutane suka cika duniya, maza da mata. To wannan ya nuna mana cewa tushen ɗan adam ba irin na sauran dabbobi ba ne. Sauran dabbobi sha'awar fata da fata ce take haɗa su, amma mutum sha'awar fata ce da kuma shari'a manufa ita ce take haɗawa don a samu nasaba a kuma samu sarakuta. To shine hawa na biyu. Hawa na uku kuma, in an tashi alƙiyama za a ce udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Ku shiga aljanna ku da matanku ana faranta muku rai. Saboda haka aure shine yake da wannan mataki guda uku: da matakin aljanna kafin a fito duniya, da matakin rayuwar duniya. Duk ɗan adam ɗin da bai zo ta hanyar aure ba ko ta hanyar mulkin damshi, to ya zo ta ɓarauniyar hanya, ya fita daga cikin sahun 'yan uwansa mutane. In an je kiyama ma kuma haka za a sake yi, da auren za a sake shiga aljanna. To saboda haka wannan aure da yake da wannan muhimmanci, Ubangiji sai yake nuna mana cewa wato al'aura ta ɗan adam, mace da namiji, haramun ne su biya buƙata da ita ba tare da hukuncin shari'a ba. To Ubangiji ya tashi haramci sai haramta abubuwa biyar. Sai ce kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara min hawa ma baɗana, sannan wal isma wal bagaya bi ghairil haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sul'anan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Ita ma wannan ayar abin da Allah ya fara haramtawa alfawahisha ma zahara min hawa ma baɗana. Allah ya haramta alfasha banda zina tsakanin al'umma kowace iri ce. In ana son daidaituwar ɗan adam da zamansa lafiya, to sai an samu daidaituwar nasaba, sai an samu tsarkin nasaba, to sannan zaman lafiya zai tabbata, sannan tarbiyya za ta tabbata, sannan al'umma za ta tabbata cikin aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, daula za ta tabbata cikin kwanciyar hankali da nutsuwa da wannan. Sai da haka Ubangiji ya fara da wannan. To bayan ya gama da nasaba sai ce wal isma. Ita kuma isma, malaman tafsiri suka ce abin da ake nufi da isma shine giya da caca. Domin yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Zaka ce in an tabbatar da tsarkin nasaba, to ba makawa ko sai an tabbatar da tsarkin hankali.
An tabbatar da tsarkin hankali, to an tabbatar da kuma tabbatar dukiya ba a yi wasa da ita ba. To sannan a mujtama yake zama wato ingantacce, amintacce, wanda zai samu ci gaba. Saboda haka aure a kansa ake gina komai ya tafi. Saboda haka wannan ya shimfiɗa ne, zan sake dawowa kan maganar shi aure ɗin da to shi aure da Ubangiji Subhanahu Wataala ya shar'anta shi, abinda ɗan adam zai lura da shi shine kamar ma'aikata ce ko kamfani wanda aka zo aka yi haɗin gwiwa tsakanin mace da namiji. To amma namijin shine wanda ya fara kawo shawarar haɗa kamfanin, don shi ke zuwa neman auren, sannan shi zai kawo abin duniya ya bayar, sannan a ɗaura aure kuma a ɗauko ta a kawo ta gurinsa. Saboda haka kamfani ne mai mutum biyu, da miji da mata, amma mijin shi ne ya fara kawo shawara. Sannan a tsari kuma shi mijin shi ne wanda yake amfani da hankali, yana da ƙarancin infial, wato nan da nan zuciya ta ɗauke shi ya zartar da abu. Sannan shi ya narka dukiya, da aka ce ragamar tana hannunsa, ba hannun mace take ba. In ka ga mace ta yi wani abu, to sai dai in abu ya ci tara kuma a ce ta hul'i, amma sakin aure yana hannunsa shi namiji, saboda shi ne yake da wato aƙalla infialan, ba shi da saurin wato hasala, nan da nan ya yanke hukunci ya faɗa. To tunda aka zo aka ce haka za a yi, to zaman wannan tsakanin mace da namiji, to ba makawa sai wanda isan halitta shi zai tsara shi. Ala ya alamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. So da ka jinsi biyu ne, akwai jinsin mace, akwai jinsin namiji. To wannan jinsin mace da jinsin namiji, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tsara akwai abin da namiji da mace suka yi tarayya, akwai kuma abin da suka rabu. A inda suka yi tarayya shine a mazauninsu na mutuntaka. Shi mutum ne, ita ma mutum ce, bai fita ba ta fi shi ba. Sannan a dangantaka tsakaninsu da Allah Subhanahu wata'ala daidai suke. Yanda zai kusanci Allah haka za ta kusanci Allah Subhanahu wata'ala. A wajen ibada da aka shar'anta, da mace namiji duk abu iri ɗaya aka shar'anta musu. Abubuwan da aka haramta, da mace namiji aka haramta, aka tsara musu haka. To sai inda suka bambanta, inda suka bambanta shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zuba ɗa namiji domin wani aiki da ake so ya yi, ya kuma yi zubin ya mace domin wani aiki da ake so ta yi. Abu na farko da Allah ya fare wa ɗan namiji shine ya ba shi hankali fiye da na mace, ita kuma ya ba ta amfani da zuciya fiye da namiji. Amma me ake so a nan? Saboda shi namiji baya samun ciki, baya laulayin ciki, kuma baya haihuwa, baya shayarwa, baya raino. Saboda haka shi hankali aka bashi, shine zai kula da gida, shi zai riƙe gidan, shi zai nemo, shi zai tsara yadda za a yi, kuma ya ba gidan kariya. Ita kuma saboda wannan sai aka ba ta tausayi fiye da shi, saboda ita ce za ta yi ciki, ita za ta goyon ciki, ita za ta haihu, ita za ta yi raino. Saboda haka tana da tausayi a cikin al'amura. Shi sa masu hikima da ilimi suke cewa duk shawarar duniya in an samu ta mace, to in amfani da ita tafi kowace albarka, saboda kalli za a samu shawarar mace ba tare da tausayi a ciki ba, saboda aka Allah ya zuba ta. To an tsara saboda kowanne aikin da ake so ya yi shi aka ba shi. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya ce shi namijin an raba aiki, shi zai ci ba ta gurin zama, sai zai ba ta ci, shi zai ba ta sha, sannan kuma shi ne zai biya mata buƙata ta auratayya. To an ɗora masa wannan. Saboda haka ciyar da iyali da tufatarwa da gurin zama haƙƙi ne a wuyansa, haƙƙi ne a wuyansa, wanda idan ya ƙi ba da wannan haƙƙin, gobe alƙiyama Ubangiji zai titsiye shi ya tatse sallolinsa ya biya ta. Kuma ko da shi mijin an ne da gora ne saboda talauci, ita kuma ko ta kai ƙaro na wajen kuɗi, shi zai ci da ita, sai dai in yafe masa ta. Wannan shi aka bayar. To amma ita kuma sai aka ce za ta zauna inda ya zaunar da ita, ba za ta je ko ina ba sai da izininsa. Sannan za ta ba shi dama ya biya buƙatarsa ta aure, ba za ta hana shi ba. Saboda haka wannan ci da ita, ita kuma ta ba shi wannan damar. Sannan ita a irin nata halin, Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ya lura da ita ko kuma ya ɗora wani hukunci a kanta.
Me wannan hukuncin? Shine idan tana al'ada, Allah sai ce an ɗauke mata sallah. Kuma in al'ada ta ɗauke ba a ce ta rama ba. Wanda shi namiji ba shi da wannan, wanda inda suka bambanta kenan. Sannan in ta haihu, shi ma wannan jinin bikin ba za ta yi sallah ba. Idan ya ɗauke ba za ta rama sallah ba. Sannan in ji al'ada ta zo, in azumi ne ba za ta yi azumi ba, amma in ya wuce za ta rama. Haka jinin biki shi ma in ya zo ba za ta yi azumi ba, amma in ya wuce za ta rama. To wannan inda suka bambanta kenan. Sannan don haka shi namiji a wajen biyan buƙata ta auratayya, da mijin da matar, Ubangiji subhanahu wataala ya ware musu wani lokatai, in banda wannan babu inda ba za su biya buƙata ba. Babu dare babu rana. Da inda aka yi aure aka ce biyan buƙata aure sai dare, to auren fa babu shi, ba mai kyau ba ne. In aka ce sai rana, haka kowane irin lokaci ne, sai dai lokaci uku rak shi shari'a ta ware. Ɗaya lokacin shine in ana cikin jinin al'ada ko na biki, to ba biyan buƙatar aure. Lokaci na biyu shine in ana itikafi. Lokaci na uku an yi harama da haji ko umra. Amma banda wayannan ba wani lokaci da aka hana. Abubuwa da mutane suke rubutawa a ce ba a biyan buƙatar aure sai lokaci kaza banda kaza, nan ba shari'a ba ce. Camfe-camfe ne aka shigo da su wanda suke cutatar da musulmi a cikin tsarin rayuwa. Amma wa'annan lokacin uku, al'ada ko biki, itikafi ko harama da haji da umra, nan kaɗai aka hana ma'aurata biyan buƙata. Amma banda wannan koyaushe za a yi. Sannan daga cikin abin da Ubangiji ya ɗora wanda miji ya kamata ya kula da shi shine idan tana cikin al'ada, to miji yana yi mata wato rangwame. Idan ta yi wa'yansu abubuwan, to sai ya haƙuri. Annabi alaihi yana yi wa mata haka, saboda mafi yawa in suna al'ada ruɗewa suke. Wani suna gamuwa da ciwon kai na ɓari ɗaya, wasu suna gamuwa da hajijiya juwa, wasu suna haɗuwa da jin tashin zuciya. To da haka lokacin take wannan, to haƙuri ake da ita. Za ta yi ta yin abubuwa wanda suke ana ganin wannan abun inda sun ƙyalƙyal suke ba za ta yi ba. Naka miji sai ya lura da wannan. Haka kuma in ta samu juna biyu, shi ma wani yanayi ta shiga. A wannan lokacin mahaifa milimita 2.5 ce, amma in cikin ya tsufa sai ta zama milimita 7,000. Ruwan da take ɗauke da shi shi ma yana ɗaukan gram mai yawan gaske. Sannan daga lokacin da samu juna biyu, za ta waye gari tunaninta ya canja, domin za ta dinga ganin ƙafarta ɗaya a duniya ɗaya a lahira. Wataƙila za ta haife lafiya, wataƙila za ta zo haihuwa ita ta mutu ɗan ya tsira, wataƙila za ta zo haihuwa ɗan ya mutu ita ta tsira, wataƙila za a yi zubar gado da ita da shi da za su mutu har ta haihu. A wannan tunanin take. Naka mai gida ya kamata ya lura da wannan, ya dinga tausaya mata. Sannan ita mace kowane juna biyu akwai irin nasa tsarabar. Akwai juna biyan da in wata ta samu ba abin da za ta ci sai dai kuka. A zo a dama kuka a kaɗa ta kawai ta dinga sha, ba abin da za ta yi har sai wannan hamamin ya tashi. Wata kuma sai ta je ta butsa masai irin ta gargajiya, ta sa hancinta ta kawo minti 15 ta cika cikin ta fam, sannan take jin sauƙi. Wata kuma ruwa ba za ta sha ba sai ta ɗebi ruwan rijiya ta ajiye ya kwana. Da za ka kawo mata ruwan ka ce wannan kwananne ne, tana ɗanɗana ce bai kwana ba. Haka ciki yake da wannan. Don haka mai gida ya kamata ya kula da iyalinsa a wannan gabar wajen yin tausayinsu da lallaɓa su da kuma rarrashinsu dai. Ina ta masa wata wautar, to kamata ya yi haƙuri. Ko wata ran wani bawan Allah zai ce da yanzu ina ɗaure. Yana zaune kawai matar tana tsohon ciki, ta duba ta ɗauki da hannu ta duba fuskar sai ta kwanda masa mari. Sai juya mata ɗaya fuskar ta sake kwanda masa mari. Shikenan ta huce. Ya ce shikenan an gama. Ya ce da ban lura mai ciki wace in na tashi na make ta da yanzu ina ɗaure. To haka mai gida ya kamata ya kula da iyali a wajen wannan. To a dunkule saƙona da abin da nake so, shi aure a farko saboda Allah ake yinsa.
In aka yi aure saboda Allah, to ba abin da ya fi shi riba. Mai gida, Annabi alaihi salam ya ce ɗauko kuɗi, raba shi huɗu, kashi ɗaya sai bawa ka yanta, kuma ka lura da irin darajar da take cikin yanta bawa. Kashi na biyu sai abinci ka ciyar da talakawa, ka ga irin alherin da yake cikin ciyar da talakawa. Kashi na uku ba wa masu tafiya jihadi yaɗa addinin musulunci. Kashi na huɗu ka ba iyalinka. Sai Annabi alaihi salam ya ce wanda ya fi lada a gurin Allah shine wanda ka ba iyalinka. Saboda me ya fi lada? Saboda yana da abu biyu. Abu na farko, farilla ne a kanka. Shi ko Ubangiji babu abin da ya fi kima a gurinsa fiye da abin da ya farlanta wa bawa. Sannan abu na biyu, yau da kullum ake, khairul umuri adwamu hawa in qalla. Saboda haka ci da iyali in kai saboda Allah, to haka abin yake. Sannan akwai mala'ika ko a yanzu yana nan. Kullum Annabi alaihi salam ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa wa malakani yanzilani, ahaduhuma yaqulu allahumma adi mumsikan adi mumfikan khalafan, wal akhar yaqulu allahumma adi mumsikan talafan. Kullum garin Allah ya waye, mala'iku biyu za su sauko duniya. Ɗaya addu'ar sa ba ƙaƙƙautawa, Allah duk wanda yake ciyarwa Allah ka bashi musaya. Kuma an san musayar Allah ta fita gona. Duk wanda ya ɗauki kwanan shan ruwa na gero ko na dawa ko na masara ko na shinkafa, in ya je zuba wa gona lokacin girbi, wallahi sai ya nemo taimakon mutane, ya fi ƙarfinsa. To Allah yanda yake ninkawa ya fi haka. To ya ce Allah duk wanda yake ciyarwa ka bashi musaya. Malaman hadisi suka ce wannan ana nufin mai ci da iyali, ciyarwa ta farilla, duk wanda yake yi to Allah zai bashi musaya, zai ta buɗa masa, zai ta buɗa masa, zai ta buɗa masa. Amma in mutum ya riƙe hannunsa baya, shi kuma ɗayan yana addu'a mummuna ce aɗi mumsikan talaba, wanda ya riƙe hannu baya ciyarwa Allah ka haɗa shi da asara. To wannan kenan bangane da namiji. Ita kuma mace, alherin da take samu a harkar aure shine abin da Asma'u bintu Yazid al-Ansariya radiyallahu anha ta je da shi gaban Annabi alaihi salam. Ta ce ya Rasulullahi, mata ne suka aiko ni gurinka. Ya ce mata, ta ce masa Allah ne ya aiko ka ga maza kuma Allah ya aiko ka ga mata. Ya ce ajal, haka yake. Ya ce to mata sun ce in tambaye ka, maza Allah ya farlanta musu zuwa sallar jam'i, sallar jama'a, ko dan kar masu fiƙi su ce na faɗi kalma, dan jam'i daban jama'a daban. Sallar jama'a an farlanta mutane sallar jama'a a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba a masallaci. To idan aka yi sallar azahar a masallaci tana da daraja 27, la'asar 27, magariba 27, lisha 27, asuba 27. To mata a gida suke, wata mutum ya shi kaɗai daraja ɗaya, ta yi azahar ɗaya, la'asar ɗaya, magariba biyu ɗaya, isha ɗaya, asuba ɗaya, tana da daraja 5. Shi ko namiji a sallah azahar kaɗai yana da daraja 27, yan kansa ma sun haura nata. Annabi alaihi sai ce haka Allah yi. Sai ta ce maza Allah ya farlanta mu zuwa sallar juma'a. An san matsayin sallar juma'a da irin yadda take, duk takun da zaka yi daga gidanku zuwa masallacin juma'a, kowane taku ɗaya sai Allah ya rubuta maka ibada shekara 20. Haka in zaka dawo. In kuma ka dawo gida akwai wani bonus, wata garaɓasa ta shekara 200 kawai za a rubuta maka lalas taka ci. Sannan liman kafin ya zo, sa'a ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar, kowace akwai daraja. Ta gaje a ta farko za a baka ladan kayan karakumi ka bayar sadaka. Ko masana suka ce wannan sa'ad da zaka je masallacin juma'a baka ladan yanka raƙumi, ko ka je a mai binta a baka ladan yanka saniya, ko ka je a ta uku a baka ladan yanka rago, ko ka je a ta huɗu a baka ladan yanka kaza, ko aka je a ta biyar a baka ladan sadaka da kwai. Suka ce dukkan wani ya fi kai sadakar a fili, domin kai a filin ba dole ba ne a karɓa. Amma wannan tun da wanda ya faɗa a sadiqul masduq ma yantiqu anil hawa sai an baka.
Ya ce mata haka, ta ce ya ce mata haka ne. Ya ce to maza an ce su je sallar janaza, mu kuma ta ba ce mu je ba, ba ce mu je sallar janaza ba. To an je janaza aka yi sallah, lada kamar ƙira'in dutsen Uhud ake barawa. In aka raka magawar makabarta shi ma a sake bar kamar ƙira'in dutsen Uhud. To su ba a ce su je ba, annabi sai ce haka ne. Ya ce ta ce to maza aka ce su dinga zuwa duba mara lafiya, dan dubiya ta maza ce, mata kafin su je su dubiya sai wato 'yan lokatai ne ko 'yan su mahallai ne kaɗan, amma maza su ne masu zuwa. Duk mutumin da ya fita da safe ya tafi ya je duba mara lafiya, dama in ka tafi kamar shiga ruwa ne, tun kana tafiya yana zuwa maka ma'alwanta, har ya zo maka ƙauri, ya zo maka gwiwa, ya zo maka agudi, har kuma ya shanye ka. Haka mutum yake shiga cikin rahama. Sannan za a haɗa shi da mala'ika 70,000 za su dinga masa istighfari har sai wannan yanayin ya fita. Inda safe ka je ba za su daina ba sai rana ta faɗi, inda da daddare ka je ba za su daina ba sai alfijir ya keto. Ta ce maza aka ce su yi, annabi alaihi ce mata haka ne. Ta ce to haji ai ta zuwa, ai ta zuwa, maza aka ɗorawa. Ya ce mata haka ne. Ta ce to ƙaru wallahi kuma jihadi maza aka ɗorawa. Ya ce mata haka ne. Sai ce mu ko mata muna gida, muna rainon yara, muna kaɗi, muna saƙa, shin za mu yi tarayya da maza a cikin wannan ladan? Annabi alaihi ya juya cikin sahabbai maza ce tun da mata suke ba su taɓa tambaya mai hankali irin wannan ba, domin lahira suke magana. Idan aka je wanda yake da wannan aikace-aikace da wanda ba shi da ko ɗin aka je lahira ko ƙorarsa ba zai gani ba. To suke neman meye mafita. Sai annabi alaihi salam ya ce ya wafi datan nisa, ya ke wakiliyar mata ki koma ki ce musu na ce husnul taba'ul zawji wabtiga amrdatihi adilu zalika kullu. Kyautatawa mai gida da neman yardarsa ya haɗiye waɗannan gaba ɗaya. Saboda haka babu abin da ya fi aure ɗaga ya mace a lahira ce ka faɗa da kowane irin ɗa namiji. Amma ko ta zama shugaban ƙasa, ko ta zama gwamna, ko ta zama minista, ko a bakin banza yake, tana mutuwa ba shi da wani amfani. Amma wannan a shi ake yin hamayya. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. To ta ce mata mun gode Allah, ta je ta gaya mata suke ta godiya ga Allah suka yi. To wannan shine abu na farko na aure, in aka yi shi saboda Allah, ga abin da namiji zai samu, ga abin da mace za ta samu. To sai abu na biyu, in an yi aure abin da ake nema shine ga mumini ga mumina, ya imani da Allah subhanahu wataala, imani da manzon Allah sallama, ya imani da ranar lahira. Ita ma ta imani da Allah subhanahu wataala, ta imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta imani da ranar lahira. Saboda haka sun haɗu guri ɗaya. Idan mumini da mumina suka haɗu, to me za su yi? Za su yi soyayya saboda Allah. Kaga zai so ta saboda Allah, za ta so shi saboda Allah. In mumini da mumina suka haɗu, me za su yi? Shine aiki na gari. Za ta yi aiki na gari, shi ma zai aiki na gari. In mumini da mumina suka haɗu, me kowanne zai yi? Al'amuru bil ma'arufi wa nahyi anil munkari. Ita ta ya kiyaye ma'arufi yanayi, munkari kuma yana ki kuma yana hana mutane, ita ma haka. To in sun haɗa kan wannan, to meye manufar yin auren? Shine samun natija. Me samun natija? Shine haihuwa. Shi yasa ba a yadda namiji ya aure namiji ba dan ba za a haihu ba. Ba a yadda mace ta auri mace ba dan ba za a haihu ba. Ba a yadda namiji zai kyau matarsa ta baya ba dan ba za a haihu ba. Nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum anna shi'tum. Saboda ka haihuwa ake so. Idan aka haihu, wannan ɗan da aka haifa, to kaga da mumini da mumina ne suka haife shi. Sannan mumini da mumina suna son juna. Sannan mumini da mumina suna aiki nagari. Mumini da mumina suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hana mummunan aiki. Sannan mumini da mumina suna isari. Shi yana cikin yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yana fifita maslahar matarsa akan tasa ta kashin kansa. Ita kuma tana fifita maslahar mijinta akan tata ta kashin kanta. To duk ɗan da ya fito a cikin wannan yanayi, wato atmosphere na irin wannan, to zai tafi yana da wannan halaye. Shi sa Abul Ala al-Maududi, Allah ji kansa, A cikin wani littafi nasu yana kiransa Toward Understanding the Islam, yana cewa idan ka ga a kasuwa ana gamaɗe, a kasuwa ana maki, ana algus, to gidan aure ne ba lafiya. Kamar masai ne gidan auren, sai warin ya fita kasuwa. Mijin da matar ba da gaske suke zaune ba, shi so yake ya fidda riba a jikinta, ita ma tana so ta fidda riba a jikinsa. Saboda haka cutar sai ta fito a kasuwa. In aka je kasuwa, banda algus da san ƙazamar riba, ba abin da za ga yana kasuwa. To duk masani ya san gidajen aure ne ba lafiya. In ka ɗauko ɗan godago ya dinga maka amaja, yana maka taba, yana wata sangaya a wajen aiki, aikin da zai iya gama shi a kwana 7 sai wata 3 bai gama ba. In kana so a gama maka, sai dai ki kwangila da shi, ka lissafa masa, sannan ya san in bai gama ba a kansa ta ƙare. Ya ce daga ranar da ka ga wannan, to shi ma gidan aure ne ba lafiya. In ka ga a mulki ana zalunci, ana danniya, idan kana da buƙatar a baka ruwa cikin moɗa, sai a sa da ɗan yatsa ce buɗe bakin ka, ɗaga maka, a ce an maka abin arziki, ce da gidan aure aka samu wannan illar. So da ka duk alheri yana cikin zaman lafiya na gidan aure, wanda miji da mata mutanen kirki. Shi yana fifita maslahar matarsa akan tasa, ita kuma tana fifita maslahar mijinta akan nata. So da haka ɗan da suka haifa, abin da za su fara yi masa, za su yi masa tarbiyya, za su fara ɗora shi akan ƙaunar Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaunar manzon Allah sallama da kuma son musulunci. Sannan za su kuma ɗora shi akan duk wani abu da ita ho a rayuwa, ka bincika ka samu ingancinsa ko rashi, kuma ka yi amfani da hankalinka, amma banda abu ɗaya. Duk ran da aka ce maka Allah ne ya faɗa kuma zala ko ba abin da za ka illa biyayya, amma ba za ka bincika wannan ka ce kai baka yadda ba ko kai tawili. Da muna yin haka, fitinin da suke taso mana yanzu da ba a yi ba. Amma yanzu Allah zai faɗa, sai a watsar da zancensa, sai likita ya faɗa a ɗautasa, sai wani wofi ya zo ya faɗi san zuciyarsa, sai a ɗauka ana rawar jiki, amma ta manzala sama a watsar da ita. To tarbiyya ce aka bari babu wannan. To in an samu wannan, ɗaya zama na gari, to anan kuma za su kuma ɗaura ɗamarar raya duniya. Domin shi ɗan adam, Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wakili a doron ƙasa. Wakilci da ake so kai a doron ƙasa shine rayata. To wajen rayata kuma, kowane mai gida yana da risalatul baiti. To risalatul baitin nan akan zai akai ta zai ɗora ɗa. Idan mai gida tela ne yana ɗinki, to ba makawa zai koya a 'yansa ɗinki. Kaga wannan sana'ar ta raya duniya, kuma an samu masu wato muɗinka. Wa'yansu a gidansu maƙera ne, to za su koya 'ya'yansu ƙira. Ƙira raya duniya take, saboda haka sun tafi a kai. Waɗansu wanzamai ne, za su ɗora 'ya'yansu akan wanzanci. Waɗansu manoma ne, za su ɗora 'ya'yansu akan noma. Waɗansu masaƙa ne, za su ɗora su akan saƙa. Waɗansu 'yan kasuwa ne, za su ɗora su akan kasuwanci. Waɗansu malamai ne, za su ɗora su akan ilimi. To wannan da shi duniya take rayuwa. Kuma kowanne in ya je wannan sana'ar, tun daga gidan mumini da mumina ya fito, zai yi tsakaninsa da Allah, ba zai alguz ba, ba zai cutatar da kowa ba, zai yi ne don ya ba da gudunmawarsa a rayuwa, ya sami yardar Allah subhanahu wata'ala, kuma ya ci halak. To wannan da shine aure yake zama tushe na alheri ga al'umma. Sannan baya ga wannan, waɗannan mutane guda biyu, miji da mata, to wani abin da suke sake yi shine wato ƙaddara gudunmawar kowanne. Shi namiji yana ƙaddara gudunmawar matar, ita kuma kana ƙaddara gudunmawarsa. Me gudunmawar matar? Zai duba cewa wance na aure ta, lokacin da na ce ina son ta bata san ni ba, kuma ta ce ta yadda kasada ta yi, dan ba ƙwarya ake ƙirƙirawa ko tukunya, bata ƙirƙira ta je ba, amma ta ce ta yadda. Da ta ce ta yadda na aure ta, me take nufi? Na zama uban 'ya'yanta, na zama kakan jikokinta. Ba ta da na sani a ce ni ne na haifan mata wayannan 'ya'ya.
Sannan ta yadda cewa ta zama abokiyar zama na duniya da lahira. Aure su ne abin zai ɗore tsakani da Allah har a lahira a sake zarcewa. To kaga zai ga girmanta, zai ƙi ƙaddar abin da ta masa. Kuma wannan mahaifa su ma suna kallon haka. Shi yasa duk wata uwa mai hankali da ilimi bayan da za a yi ta wulakanta matar ɗanta, domin ɗanta ko ya fi sarkin Santambul, in ba ta son sa ba ta aure shi ba. Ko ya fi ƙaro na kuɗi, ko ya fi sinizam na Indiya kuɗi, ba za ta aure shi ba. In yana zubar da kuɗi yana taka, tana da gurin tsallakewa sai ta tsallakewa ta kuɗinsa ba. Tunda ta da za ta aure shi ƙauna ce. To ba abin da yake tsakanin mahaifiyar miji da matar ɗanta sai ganin girma, saboda ta yi mata abin da ba za ta iya biyan ta ba. Amma rashin basira ya za yanzu sai ga da uwar miji da matar ɗa kamar kishiya, ana ta rigima. Uwar ɗa tana ta jin haushi, ta ce ai mata kaza, ai mata kaza, ai mata kaza. To ana ƙaddara zaɓin da ta yi. Sannan kuma zamanta a gida, inda mai gadi aka ɗauko duk wata sai an biya shi. Sannan abinci da take yi, in kuku aka ɗauko nawa za a biya shi? Ta yi wanke-wanke, in 'yar wanke-wanke aka ɗauko nawa za a biya ta? Sannan ta gyara ɗaki ta daidaita shi, in mai aiki aka ɗauko kilina nawa za a biya ta? Sannan abin da ba kuma mai aikin da zai iya shine ta ba shi dama ya biya buƙatar aure da ita. Wanda Annabi alaihi ke cewa fi buɗe ahadukum sadaka, yayi a bashi ladan sadaka. Biyan buƙatar auren nan da mutane suke gani, tunda Annabi alaihi salam faɗe ta sadaka. Wato koyaushe magidanta suka biya buƙatar aure, Allah yana ije musifa ta kai 70. Saboda haka sadaka take, tana ije musifa, sannan tana ije fushin Allah, sannan kuma tana hana mummunar mutuwa. To wannan shi ake ganin ta ba da dama a yi wannan. Sannan kuma ita wannan mata bayan duk ta ba da wa'annan abubuwan kuma sai kuma za ta haifar wa mutum ɗa. Ko zai ya gaje shi, irinsa ya ci gaba, ko ya mutu bai mutu ba, abu zai ɗore. To zaka namiji yana ganin matarsa da wannan duk abin da ta yi masa sai ya haƙuri, wannan abin ya belinta. Sannan in ta munana masa, Annabi alaihi salam ce la yafrak mu'minun mu'minatan in karaha minha khuluqan radiya minha akhara. Kar ya ƙita dan ta ɓata masa, dan ta masa abubuwa na farin ciki daban-daban, bai bata gora ba, amma da ta ɓata masa kuma sai ya mai da martani, har bai zama adali ba. To namiji zai kalli matarsa da wannan ya kaddara. To ita ma za ta kaddara abin da ya mata. Yadda da ita da ƙaunarta ita ta sa ya je gidansa ya nema ya ce yana son ya aure ta. Wani da za a ɗaura masa ita a ƙafa sai ya kwance yar, sai ta kalli wannan. Sannan an zo an ɗauko ta an kawo masa, ya riƙe ta, ya kula da ita, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya mutunta ta. Sannan ƙaramin zazzaɓi da ƙaramin ciwon kai baya hana shi fita. Ƙaramar tarzoma a gari ba ta hana shi fita ya zo ya samu abin da zai rufa mata asiri. To saboda haka ita ma sai ta dinga ganin girman wannan abun, ba za ta dinga wulaƙanta shi ba, sai su haɗa kai a kuma yadda za a zama an tsira. To sannan a inda ake samun sakanu, daman shi aure akan wato ƙafafuwa guda biyu ke tsayuwa. Shine ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan, ga soyayya ga jin ƙai. To idan aka samu soyayya da jin ƙai, tukunyar da za a ɗora mecece shine da taskunu ilaiha, sakanu, kwanciyar hankali da nutsuwa. Ko mutum ko tsuntsu ko dabba ko ƙwaro, ba abin da yake so irin kwanciyar hankali. Isa yanzu a nan gurin da za ka zo kiyashi i fito ko kwarkwasa ta fito, kana fesa wani magani mai kashe ƙwari, za ga ko ne gudu ike, dan gurin ba zaman lafiya, gurin zaman lafiya ke tafiya. To aka ce gidan aure zaman lafiya ake samu. Amma babban abin da ya kamata mu lura, wanda a ƙasar nan muka samu tasgaro a kansa, shine lura da tafi da rayuwa. Saboda ita rayuwa a tsari na musulunci tana da daraja uku: ko a abinci, ko a tufafi, ko a gurin zama, ko a shimfiɗa, ko a abin hawa. Daraja uku kowanne ke da shi. Akwai martabatul darura, akwai martabatul haja, akwai martabatul kamala. Iyakacinsu kenan.
Martabatar darura shine abin da in ba shi rayuwa ba za ta yi ba. A abinci haka, a sutura an ba shi sai a yi tsiraici, a gurin zama an ba shi shi ma ba inda za a zauna. Shi yasa za ka ga da yawa waɗansu sai ka ga mace da mijinta an samu ɗan fegi, sun samu sun ɗanyi wani ƙaramin ɗaki, wani gurin ba da kwano suke rufewa, katangar shine su samu zannuwa a ɗan sassaka kara ko gwafa a ɗan ɗaure, in ta shiga sai ta harɗe, sai ta ji kamar alfirdausu take, don wannan ya fi gidan haya. To kaga darura ce. To da gurin zama da sutura, da in aka ɗauko ɗan bara sosa aka bata, in ba shi ƙarshe ta yi tsiraici. Amma in aka ce aka zo aka ce za a wato tuwo za a zo a tuƙa shi, ko da datsa ne, wannan haja ce, ya wuce larura, ɗan gata ɗan gata ne mutum. Amma aka ce sai an yi surfe, sai an saka nama a miyar, a kaɗa kuka ko kuɓewa ko wani abu, balle a zo a saka yajin daddawa, a toya man shanu a zuba, nan na kamala ne, ba kowa zai samu ba. Haka sutura wanda sai an mata aiki, an saka shadda, an saka wane ne, duk wannan na kamala ne. Amma za ka samu malti ka saka ko a koko ka ɗinka ka sa, kai ko da irin algarara nan, dan a nan Kano akwai wanda shi ba shi da riga sai ta algarara, in ka ɗinka algarara shi kenan. Sannan katifa aka yi ta roba, aka yi mata riga algarara, shi kenan, ta larura ce. Amma aka saka wato audugar rimi, aka saka a koko, to fa ta wuce wannan, ta koma kamala, balle yanzu da ake yin ta wata iri mai numfashi. To ka gani, to waɗannan abubuwan a yi gida a sa masa tayil, a yi komai, a saka talabijin, a saka wannan, a saka AC, a saka fanka, a yi wane ne, wannan dai kamala ce. Sarakunan duniya da ba su samu wannan ba, har wanda suke da a wasu alloli ne ba su wallahi ba su samu abin da ake samu a yanzu ba. Fir'auna cewa ana rabbukum al'ala, ko ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi. Amma idan Fir'auna ya zauna a ɗakin sa ba kowa sai shi kaɗai, in zafi kama shi sai ya ɗau muhuci ya firfita. Mutumin yau fa AC ce zai dinga ma har rawar ɗari zai. Kaga ashe kafi Fir'auna da shi shashasha har yake cewa shi Allah ne. Sannan iyakacin Fir'auna siddin doki, kai ko motar kama saboda cak soba hannun fashi take. To wannan kamala ce, to ba kowa ne zai samu wannan ba. To idan aka ɗauki rayuwa a wannan, to za ta shiga wahala. Shi sa idan mace tana da miji, to sai ta san waɗannan. Idan abin da yake samu a wata, a shekara ba zai wuce martabar darura ba, ita za ta dinga tsarawa yadda ba zai ci bashi ba. Idan yana da martabar da zai kai haja, to ita ta sani sai ta tsara. In ya kai martabar kamala, ta sani. Amma ba shi da martabar kamala ta ce sai an kai wannan, to za ta ɗora masa cin bashin ba gaira ba dalili, za ta ɗora masa yin ha'inci da cin hanci da kuma zamba cikin aminci, je can yaudari wancan, je can yaudari wannan, ya karɓi kuɗaɗen mutane ya cinye. To duk wannan rashin kulawa da wannan irin matsayin shi ya haifar da matsalolin da al'umma suke ciki. To aure shine ke maganta wa'annan abubuwan aka yi su bisa ka'ida. To wannan a ɗan taƙaice, ina ga wataƙila kan na matsa da yawa, wayannan abubuwan su ne abin da ya kamata wato a kula. To sai kuma girmamawa, dole ya girmama ta, dole ta girmama shi, ya zama yana ganin girmanta, tana ganin girmansa. Shi mijinta ne, ita ko matarsa ce. Ba zai dinga fitowa yana zaginta ba, ba zai dinga kwanda mata mari ba, ba zai gaya wa mahaifanta baƙaƙen maganganu ba. Dole ya girmama ta, ita ma haka. Mu da muka sani da iyayenmu da yayyenmu ai ba ma sa faɗar sunan uwar miji, ita ma uwar miji ba ta faɗar sunan matar ɗanta na fari, girmamawa ake yi. Kuma matar ba ta faɗar sunan mijinta. Da sai ga asibitin Murtala ba na mantawa, in mace ta je asibiti da ɗanta na fari, da yake da duk akwai tarbiyya, in aka je aka faɗi sunansa sai ta kasa faɗa, Ya sunan baban ta kasa faɗa. Ba za su yi fushi ba. Dan bayan layin ba wanda suke binta a layi ba za su yi fushi ba. Sai dai a dinga kama suna, wane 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 wane. In ta ta ce i, to sai maza mai rubuta katin ya rubuta wannan sunan ba abin ma, sai a ta kama wane wane, ana ta ce eh, to sai a rubuta. Ba wanda zai zage ta, saboda al'ada ce ta ganin girma da jin kunya. Haka al'umma ta tafi. To wacce take wannan, babu ranar da za ta zo gaban uwar miji ta riƙe kwalar miji ta zage shi. Amma yanzu da aka daina wannan, sai ta duba mahaifiyar za ta ɗero yau a shar mai maiko ta baga masa, ba abin da uwar za ta. Waɗannan abubuwan shi ake buƙata a harkar auratayya, a samu yana girmama shi, yana girmama ta. Sannan daga cikin ƙaddara da na faɗa, shi ma ana ƙoƙarin 'ya'ya mata a yi musu tarbiyya ta wadda za su zama suna gode wa miji abin da ya musu. Shi ma ɗa namiji a yi masa tarbiyya da zai iya ɗaukan nauyi, wanda zai iya ɗaukan nauyi. Yanzu matsalar da muka shiga, 'ya'ya maza sun samu karaya a zuci. Ko babban dafin da ya ɓata maza, na sha faɗa sama da shekara 10, yanzu dafin ya fara fitowa. Ƙayyade iyali da ake tallansa, ba wanda zai cutatar sai mata, domin maza ne za su sare a zuci su daina ɗaukan nauyi. Idan suka daina ɗaukan nauyi, matan za su shiga bala'i. Yanzu sun fara shiga. Yanzu mata, mazaje sun fara karyewa a zuci. Namiji ba zai aure mace ba sai mai aiki. In yi aure ta, to ya daina komai, ita za ta ɗau nauyi. In ya sake ganin wata mai aikin, sai ya sake aura, shikenan albashinsa ya ƙaru. In ya sake ganin wata mai aikin, sai ya aura. Ko nan da wata 3 da suka wuce, a wani ɗalibi na ke gaya ma wani abokinsa ya auri mata uku, yanzu akwai ta huɗu, ta riga ta yi digiri ta NYSC, yana jira sai ta samu aiki ya ƙara albashin sai ƙaru. To kaga namiji ya samu karaya a zuci, kuma zai je lahira ba shi da jari, domin ba wanda ya isa ya tafi lahira da kwabo. Duk gawar duniya an daga ta, sai kaga ta haka da hannu, sai ta gaya maka yanda na shigo haka zan fita. In ka ga wani abu naka a lahira, sai dai daga nan ka aika. To duk abin da za ka aika je lahira, ba wanda ya fi abin da ka ci da iyalinka. To mutum ya zama soko, an hure masa zuci, an hure masa kunne, ya ɗauka dabara ike. To ai ya zama ga sorogo a bashi bawo. Shi yana ganin mutane dabbobi, shi ya zama da baibayi. To haka ake ta fama da irin wa'annan. Sai haka maza sai su ƙi, sai su auri mace don su samu kuɗi. In ko ba don hakan ba, sai ce ba zai iya ɗaukar nauyinta ba. An ba zai bai rabu da ita mana. To su kuma mata su ma an zama auren da ake yi shi ma na buƙata, na jari. An waye gari auren ba shi da kima. Mace tana da aure daga Kano sai ta tafi har Libya. Ta tafi daga nan har Libya, me za ta yi? Wanda Annabi alaihi na ce ya hana mace wacce ta ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ce tafiyar kwana ɗaya da wuni ba muharraminta. In ta je daga nan zuwa Libya, za ta wuce lafiya? A mazauninta na ya mace, ai kuda ba abin sai magawayi. Dole sai ta ba da wani abu na mutuncinta sannan a bata dama. To haka suke yi saboda abin duniya ake ta tafiya. Wata ta ce za ta kashe auren, ko da auren za ta tafi Saudiya ta zauna tafi neman kuɗi, wani za ta tafi guri kaza neman kuɗi. Sai abu ya lalace al'umma. Sannan 'ya'ya in aka haifa, daman ba ta su ake ba, wanda su ne jarin mutane. In ka wuce su za su ɗora, in sun wuce nasu ne za su ɗora. Annabi Ibrahimu alaihi salamu duk inda yi wata mu'amala da Allah, to sai ya sa zuri'arsa. Sai ce min zuriyati rabbana waj'alna muslimaini laka, sai ce min zuriyatina ummatan muslimatan lak. Dan mutum ya san muhimmancin zuri'a. To yanzu su ne ba su da kima. Mace za ta zubar da su ta tafi aikin lebura, tana ganin riba take ci, ba riba take ci ba. Da yawa yanzu 'ya'ya sun fara yi wa iyayensu timbe. Ko ta nan a jami'a wata take cewa su uwarsu ƙarar suka gaya mata cewa irin abin da kika mana mu ba za mu yi wa 'ya'yanmu ba, sai da na sani ko ba ta iya gyarawa ba. Da safiya ce sai ta ajiye su ce tafiyarta.
Sai ta bar ba za ta barwa ba za ta barwa an ta ɗauko wata ƙila ba musulma ta ɗauko ba, ba ta san me take ba 'ya'yan ba, ba san me take cusa 'ya'yan ba, ita dai za ta ɗauki albashi shikenan. To sannan an ɗauko fitintunu na aure, tsatsibe-tsatsibe da buki da ake kashe kuɗi, shi ma ba risalatul baiti. Idan akwai risalatul baiti, mutane za su fahimci mai arziki mai kuɗi abin da ya a bikinsa talaka ba zai ce zai ba. To amma yanzu abin da wani da yake da miliyan 1000 ya yi, wanda ba shi da 100,000 sai ce shi ma zai yi. Sai je shiga rigar arziki ya karɓi bashi a yi ta fama a zo a yi. In mijin ne zai sai a ce sai ya yi, in bai ba a ce sai a fasa auren. Ya kamata mu farka, domin abin ya fara yin tsauri. Irin bala'in da yake samun ƙasashe ya fara samun mu. Da a maƙotanmu muka san 'yan zulumbu. A Najeriya da ba 'yan zulumbu, amma yanzu an fara samu. An san me 'yan zulumbu? Shine matar da ta shekara 60 a gidan ubanta a mazauninta na budurwa ba ta auri kowa ba. Su suke kiransu 'yan zulumbu. In an zo za a yi biki kuma society ya yi mata rashin adalci, duk irinsu irinsu za a aure kuma sai an kai musu goro, sai sun zo gaban mai kalango sun taka rawa an nuna ba su yi aure ba, an ƙara musu baƙin ciki kan baƙin ciki. To abin da ake ta fama da shi kenan, tsatsibe tsatsibe ne suke haifar da wannan. To ma yanzu an fara, dan yanzu masu shekara 50 50 a mazauninsu na 'yan mata duk sun saba giji sun fara yawa a cikin al'ummarmu. Masu mace mai shekara 35 ai tsakuwa ce, ta zama kwaila a cikin tsarin Bahaushe. To wannan bala'in ya fara kewaye mu. Idan ba dawowa muka yi baya, gwadaban da Annabi alaihi salam ya ɗora mu a kai muka tafi a kai ba, to za abin zai rikice mana kamar ya rikice sauran ƙasashe. Kuma ba mala'ika ne zai zo ya gyara mana, ba wanda zai zo daga wata ƙasa ya gyara mana, mu ne za mu gyara da kanmu, domin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To wannan a taƙaice shine saƙon da nake so na gabatar mana. Illa ina so in ja hankalinmu cewa ‘ya'ya maza a ba su tarbiyya ta ɗaukan nauyi, a ba su tarbiyya ta shugabanci, a ba su tarbiyya ta hangen nesa. Musulunci ba ruwansa da shekaru, abin da yake buƙata shine tarbiyya. In ka dubi tarihin musulunci za ga Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu tun bai musulunta ba, yana ɗan shekara 20 shi ke juya sojojin Maka gaba ɗaya, duk ƙorashi shi ke musu jagora a yaƙi. Amma shekararsa 20, me ya jawo? Tarbiyya aka bashi. Usama ta ɗan Zaid radiyallahu anhuma, Annabi alaihi salamu shi ya saka zai je yaƙi Rum. A lokacin da aka naɗa shi tafi yaƙar Rum shekararsa 18. Inda da shekaru ake ba za a ɗora shi ba, amma da yake tarbiyya ce zai iya. Haddasa sai na Umar radiyallahu a ƙarƙashin sa haka suka tafi aka yi wannan yaƙi kuma yayi nasara ya dawo. To haka ake tarbiyya ake ba wa yaro wanda zai ɗauki nauyi, wanda zai iya abubuwa. Amma uwa ta ce ɗanta ko uba ce ɗansa ba zai aure ba sai ya yi digiri sai ya yi masters. Ai ba kowane ɗan boko ne ke digiri ba, ba kowane ɗan boko ne ke masters ba. Wataƙila har ya mutu ba zai ba, sai dai ta hana sa shi ya mutu gwauro. Wani a ce sai ya samu jari mai nauyi, ba kowa ne ke samun jari mai nauyi ba. In ta bar shi yana ɗan shekara 25 ya aurensa, kafin ya kai 40, shekara 15 ya iya sitiyarin. Amma ta bar shi shekara 40, to ya riga ya san ciwon jikinsa, ba zai iya ɗaukar nauyi ba. Ita ma ya mace, ita ma sai a ce sai ta gama kara, sai ta gama kaza, in ta gama sai ta fita aiki. Wannan ya jawo abubuwa suke ta ƙara taɓarɓarewa. Sai ta wayi gari yanzu ta shekara 40 ba ta yi aure ba. To in ta yi aure a wani lokaci, in ta samu juna biyu wahala za ta sha. Amma tana da shekaru kaɗan sai ta gama hayayyafa ta ma ba ta kai shekara 40 ba, kuma ta tsira da kyanta da lafiyarta. Amma in ta kai wancan an shiga matsala. Wani kuma a ƙarshe ma za ta zo ta haifi rabo ko ta haifi kyauta. Ɗan da ta haifa ta kusan mutuwa, duk wanda ya gani aka ce ɗanta ne sai dinga a na ɗauka jikanta ne. Ko kafin ta so jin gajiyarsa ta gama. Shi kuma wataƙila ba ta gama ba shi tarbiyyar take buƙata ba. Ya kamata mu lura mai hankali da irin matakan da muka ɗauka yanzu na son duniya wanda ya fara kai mu wannan. Mu dawo hanyar da Annabi alaihi salam ya ɗora mu, mu lura mu nutsu, kuma mu dinga roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya taimake mu. Sannan social media Da ake ta yaɗa ta tana cutar da mu, domin tana shigo da abubuwa iri-iri marasa kyau, ko mutane suna ɗaukan wannan tunanin. Ana shigo da abubuwa iri daban-daban, musamman wanda suka zama na mata. Yanzu sun samu wani irin kishi baki, wanda in mace ta tashi aka yi mata kishiya, a ƙarshe ko ta kashe kishi ko ta kashe mijin. Haka ake ta fama da irin wannan. So da ka ɗan uwa ma bai isa yi magana da ɗan uwarsa ba, tana ji sai ta yi tsallan baɗake, ta ce bata yadda ba, da wata yake magana, sai rigima ta tashi. To ya kamata mu lura da irin wayannan abubuwan. Abubuwa suna ƙara taɓarɓare mana, kuma ga Ƙur'ani tare da mu, ga Annabi alaihi salatu wassalamu yana tare da mu, kuma yana gaya mana cewa ya tafi zai bar mana abu biyu, in mu riƙe su ba za mu halaka ba, shine kitabullahi wa sunnatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Haka na roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allah madaukakin sarki ya karɓa abin da muke, Allah ya sa ya yarda sa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.